Allah Subhanahu wataala is not a selfish God. Allah ne mai kirki, Allah ne mai tausayi, Allah ne mai rahama, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Wannan Allah Subhanahu wataala ya halatta wuta, ya halatta aljanna, ubangijin dare, ubangijin wuni, kamar yadda na faɗa. A cikin wannan yanayi sai ki duba a matsayinki na ƴa musulma, ba kawai kin zo musulma, kin zo kawai a matsayinki na musulma bane. A'a, sai ki duba inda Allah yake cewa: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? La yastawi abadan, la yastawi abadan. Wannan dalilin yasa iyayenku suka ɗauko ku, suka kawo ku makaranta. Da wanda suke da ilimi da wanda ba su da ilimi, za su taɓa yin daidai har abada? Za su taɓa daidaita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: jahilun mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili matacce ne ko da yana raye. Idan ko jahili matacce ne ko da yana raye, an kawo mu makaranta yanzu a nan gurin, makaranta ne na boko, university ne ko Federal University ne Dutse. Ina jin makarantar nan bata fi shekara 17 ba, haka ne? 12 ne ku? Ok, a mai sunansa Kashere mai around 12 kenan, tara sai miya ba 12 years. Muna maganar shekara 12, ba don komai ba, don a samu ci gaban al'umma. Wannan makaranta da aka gina ta, an gina ta ne domin a samu record a duniya. An fitar da ɗalibai masu kima, masu daraja, masu muhimmanci. Na imani da Allah, ɗalibai da suka tsaya nan suka yi karatun Alkur'ani, ba a karantar da Kur'ani a nan, sai dai MSS yi abin da za su iya. Haka ne? Iyayensu ne suka karantar da su wannan haddan suka zo. Abin da nake so ki gane, mu ɗauka daga ɗan kaɗan kaɗan, ki gane ke wace ce da kuma shiririta da kike so ki yi a makaranta, da wani mai majina a hanci, da wani haka haka yana fama da kuɗin da zai sayi gari yake nema ya buɗe ki. Baki kulla ba, ki ɓata lokacinki. Yana fama, kina fama, daga ɗan pocket money da za a bashi ya zo ya kawo, ki ɓata lokacinki. Ki bari mana ya haɗu, ƙawana, ki bari ya haɗu mana, za ku haɗu. Muna ganewa? A cikin wannan da muke magana, lokacin da iyayenki suka haife ki, burinsu shine ki zama ƴa ta gari, mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar a ce ba a baki ilimi ba. Duniya zamani ta zo da dole sai kin ilimi, sai suka tabbatar da kin ilimin addini a gida. Aka ɗan karantar da ke Qur'ani, ɗan hadisai, fikihu, aka koya miki wankan tsarki, aka koya miki alwala, aka koya miki sallah, kika ɗan isa wani shekaru kafin kika zo, domin baki zo jami'a ba sai da kika kai shekarun balaga. Haka ne ko? Jami'a, in ji wasu na kiranta gidan kwamacala. Kun sa abin da yasa ake kiran tertiary institution gidan kwamacala? Saboda kin zo na zo, ka zo na zo, da Inyamurai da Yarbawa da Hausawa da Fulani da Igon da duk wani yare da kika sani yana nan. Idoma ne, Igala ne, Tiv ne, duka suna nan. Itsekiri, wani lokacin za ki samu har da foreigners ma from outside Nigeria suna nan. Wannan an haɗu kenan. Zuwan nan ba don komi bane, don a yi zumunci, kuma kamar yadda na faɗa, don a gina ƙasa ne. Don a gina ƙasa ake so, a gina al'umma, shi yasa aka zo nan. Yau idan aka ce baki karatu ba, ya za ki karantar da 'ya'yanki? Idan aka ce baki da ilimin addini ko ilimin zamani, ta yaya za ki al'umma ta yi alfahari da ke? Ke ma kina son iyayenki su tabbatar da cewa sun haifa ya. You want to be an ambassador. You want to be a good wife. You want to be a good sister. You want everyone to be proud of you, looking at you. A ce yau kin fito ko da first class ko da wani abu. Haka ne? Sai mu duba mu gani a matsayinki na wannan ya mace da nake faɗa. Sai ina so ku duba wannan ayan. Lokacin da Hindu ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da za ta yi mubaya'a, me ya faru? Sai ta ce, Allah subhanahu wata'ala yana cewa a wannan aya: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, iza ja'aka almu'minatu yubayyinaka alla yushrikna billahi shay'an. Idan mu'minai mata suka zo maka akan za su yi mubaya'a, mubaya'an na akan menene? Na farko, ba za su shirka da Allah da komai ba. Wala aka ce wala yusrikna ko Ba za su yi menene ba? Sata. Muna maganar immorality, haka ne? Wala yaznina, ba za su yi zina ba. Wala yaqtulna auladuhunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wani irin 'ya'yaye ana maganan? Ba za ki je ki yi abortion ba. Wannan su ne daidai da language ɗin nan, tunda student ne a nan. Ba za ki je ki yawon banza, ki je ki ciki, ki je ki abortion ba. Muna ganewa? Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Ba za ki zo da wani abu tsakanin hannayenki da kafafuwanki ba. Wani irin abu ne za ki zo da su a wannan? Lesbianism, homosexualism, wannan zinace-zinace, masturbation. Muna ganewa? Now, wala ya'sinaka fi ma'rufin ko fa ba'yunaka wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, inji Allah subhanahu wataala. Idan aka zo, ba za su zo da wannan ba, kuma ba za su saba wa Allah subhanahu ba su saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da zai musu umarni na kyakkyawa, ko zai musu umarni na kyakkyawa, ba za su saba masa ba. To ka musu mubaya'a akan wa'annan, sannan ka nema musu gafaran Allah. Allah mai gafara ne. Kun ga wannan? Kun ga wannan ayan? Dukkanmu da muke nan, alƙawarin mu kenan. Idan guda ɗaya tana nan wanda ba alƙawarin ta ba kenan, ta ɗaga hannunta mu gani. Idan guda ɗaya a nan hall ɗin tana nan, da mata da maza da muke cikin wannan hall, idan akwai wacce ba alƙawarin ta kenan da Allah subhanahu wataala ba, da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, idan akwai wata a nan wanda wannan ba alƙawarin ta ba ne, dan Allah ta ɗaga hannuwa nan mu gani. Babu kenan. Barin ga bayana. Babu, babu. Kun yarda cewa alƙawarin da muka yi wa Allah kenan? Mun yarda ba za mu yi sata ba, ba za mu yi zina ba, ba za mu, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, ba za mu ce a'a ba. Mun yarda duka wannan? Mun yarda. Mun yarda ba za mu zo da abin kirkira wani abu tsakanin hannayenmu da kafafuwanmu ba. Mun yarda akan wannan muka yi mu ba wa musulunci. Mun yarda. To ki sani cewa akwai alƙawarin Allah kanki. Bur Allah, nan ne gizon take saƙa. Akwai alƙawarin Allah a kanki, akwai alƙawarin Allah a kaina. Wallahi billahi, akan wannan alƙawarin za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Da farko, abin da ya kamata ki gane wannan, akwai amana kusan guda bakwai zuwa takwas a jikinmu mata. Amanan nan guda nawa? Bakwai zuwa takwas a jikinmu mata. Wannan amana da muke magana, idan mun nan amana ne, kunnen mu amana ne, harshen mu amana ne, al'auran mu amana ne, hannayen mu amana ne, kafan mu amana ne, jikin mu karkar amana ne. Da aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan musulunci ta zo, ana yawo tsirara, ana shashayen giya, ana zinace zinace, ana bautan gumaka, ana saba wa Ubangiji da abin da bai dace ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana ina ne al'auran ya mace, daga ina ne zuwa ina ne al'auran ya mace. Kun sani ko ba ku sani ba? Kun sani? Kun sani? Kuma kin yi alƙawari wa Allah? To tabbas idan kika saba alƙawari ke da Allah. Muna ganewa? Makaranta abin da kawai ta yi shine don tunatarwa. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ke ce mace, babu yadda za a ki mu'amala a matsayinki na ƴa mace baki san ina ne alƙawarinki a jikinki ba, ina ne al'auranki a jikinki ba. Wace ce ƴa mace? Me yasa Allah ya hallace ki? Me ne ake mubaya a kai? Duka wannan idan baki sani ba, tabbas akwai matsala. Mun gane wannan? Da kika zo makaranta, sai Allah subhanahu wataala ya sanya ki a wani irin freedom. Kina ganin kin balaga, kin kai 18 years, kina da freedom ɗin da zaki komai. Ke a ganin ki freedom ce, baki san halaka ba ce. Kina ganin maza, duk mazan da kike so ki gani a campus zaki gansu, ƴaƴan masu kuɗi. Banda yanzu ma ƴaƴan masu kuɗin ma kaɗan kaɗan ne suke zuwa makarantu irin na gwamnati. Da ne ki ga ɗan mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi yana, amma yanzu duk yawanci ma sun gudu sun tafi ƙasan waje. Yayan ya ku bayi ne yawanci iri na irin ku. Eh mana, su ne ai. Wancan zaki ji shi yana India, wancan yana Germany, yana London, haka ne? Wancan yana US, yana kaza kaza, haka ne? Sai mu yaran yaku bayi. A cikin yaran yaku bayi ma akwai su kuma ƴaƴan masu kuɗin da ba so su kuma a tura su, su ma suna ciki.
Za ki ga ɗan sarki, za ki ga ɗan bafaje, za ki ga ɗan masu kuɗi, za ki ga ɗan wane ne business tycoon, ba abin da ba za ki gani ba.